العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya saka mu wannan yammacin na 11 ga watan Zulka'ada, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan biyar miladiya shekara ta 2024, wanda za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai dai kada mu manta, har yanzu muna karatu abin da ya shafi babban sahabin nan Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda yake ana mai take da cewa ana ce mai shine awwalu man salla sayfahu fi sabilillah, sa'annan kuma shine hawariyyu rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yana ɗaya daga cikin sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu bishara da aljanna, kuma ya ba da gudunmawa sosai a addinin musulunci. Har yau addini ya zo mana muka samu addini a cikin sauƙi. Shi ne ma ya sa muke bayani abin da ya shafi jihadinsa. Darasin da ya gabata mun yi bayani game da jihadinsa a ranar Badr, wadda ka'ida yau shafi na 91. Amma kafin shafi na 91 mu je shafi na 92, za mu dawo. Dalilin da yasa ce mu je a shafi na 92, za mu magana akan jihadinsa yawmul Yarmouk. Akwai ranar da aka yi ma'araka da ake ce ma ma'arakati al-Yarmouk. A wannan sahabi yana daga cikin sahabban da suka halarci wannan yaƙi na al-Yarmouk. Ma'arakat Yarmouk ma'araka ce, muna cewa ma'araka, ba ma cewa ghazwa. Malamai suka ce yaƙin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya halarta ana ce ma wannan yaƙin ghazwa. Sai yaƙi ɗaya ne manzan Allah bai halarta ba, amma ana ce ma yaƙin ghazwa, shine ghazwatu Mu'ta. Ghazwatu Mu'ta manzan Allah bai halarci wannan yaƙin ba, amma duk abin da ke faruwa a wurin yaƙin live coverage Allah ya manzan Allah sallama. Sai Allah ya ɗauko yaƙin sai ya ajiye manzan Allah, kamar manzan Allah ne kake kallon yau masu kallon bal, ana buga bal a Ingila, yana zaune kuma yana kallo kai tsaye, kuma yanzu abin ke faruwa. To irin wannan shine abin da ya faru, don mu san cewa abu mai sauƙi a gurin Allah. Shi abin da suke mana ganin abin mamaki ne, mai sauƙi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Ghazwatu Mu'ta, haka man Allah ya ɗauko ghazwatu Mu'ta ya ajiye, manzon Allah yana kallo a idanunsa, yana ba da labari an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To sai ma suka ce yaƙin manzon Allah bai halarta ba, amma kamar ya halarta ne.
Amma idan manzon Allah bai tafi yaƙi ba, daga cikin su za a ce musu al-ma'araka. Da fatan muna fahimta. To ma'araka al-Yarmouk, yaƙin nan ya faru ne bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shekara 4. Kenan bayan khalifan Umar, a bayan khalifan Abubakar. Ga duk wanda ya sani, Abubakar ya yi shugabanci shekara 2 da kusan wata 2 da su kwanaki. Shine abin da Abubakar ya na shugabancinsa bayan rasuwan Annabi Muhammad sallama. Kuma manzon Allah ya rasu ne a shekara ta 11 bayan hijira. Dan an gama shekara ta 10, an shiga farkon 11n, an yi Muharram, aka yi Safar, a Rabi'u Awwal Allah ya shi rayuwarsa. Da fatan muna fahimta. Da shi sai ba da cewa wannan yaƙin ya faru ne shekara ta 15 bayan hijira, shekara 4 kenan bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan wannan yaƙin na daga cikin yaƙin da suka zamo hanya da Allah ya buɗa wanda musulunci ya yaɗu da sauri a ƙasashe na Sham. A wancan lokaci idan an ce Sham, Rum duka suna ƙarƙashin Sham. Da fatan muna fahimta. To lokacin wannan yaƙin da aka yi na daga cikin dalilai da Allah ta'ala ya sanya sai ga musulunci na yaɗuwa, yana ta yaɗuwa, yana ta yaɗuwa a wannan ƙasashe na Sham. Wanda ya shugabanci wannan yaƙin asali shine Abu Ubaida bin al-Jarrah, shine shugaba wannan Yawmul Yarmouk. Amma daga baya da ya tanazuli, sai Khalid dan Walid ya anshi wannan qiyada din. Yawan musulmi wannan ranan mutum 36,000 ne, kuma za su tinkari mutane mutum 240,000 na waɗanda ba musulmi ba. Kaga nan sun ninka musulmi ta yadda ban san da za ku abin da da fata ana fahimta, sun ninka musulmi sau da yawa. Kuma wannan yaƙin, marubuta al-mu'arrikhun suna ganin cewa wannan yaƙin na daga cikin yaƙi masu girma waɗanda tarihi ba zai taɓa mantawa da wannan yaƙin ba, saboda da musulmi shine farkon yaƙi da musulmi suka fita daga Jaziratul Arab, yankin Larabawa, suka fita inda ba shi daga cikin jazira na Arab, aka je aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, kuma aka ci nasara. To wannan yaƙin, sahabi Az-Zubair ibn al-Awwam ya halarci wannan yaƙin. Ma za mu ji bayani gudunmawar da ya ba da a wannan yaƙin da aka tafi. Yanzu muna iya komawa a shafi na 91. Dama na ce mu zo shafi na 92 ne saboda mu duba jihaduhu, zama shi mu san taken mu shine jihadin sa a ranan al-Yarmouk. Antum ma'i? An Urwa. Urwa mun san wa ake ce ma Urwa, ɗaya ne ga Az-Zubair ibn al-Awwam ko? Urwa ya ce, inna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qalu liz-Zubair. Yace sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare su sun ce wa Zubair, kenan wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka halarci wannan yaƙin. Da fata muna fahimta, don wannan abin na mun je gaba ne muka dawo baya saboda wannan abin da ya faru yawmu Yarmouk ne ma ne ya kawo shi wannan ƙarƙashin yawmu Badar. Da fata muna fahimta. Suka ce wa Zubair bin al-Awwam, ala tashudd fa nashudd ma'ak? Lokacin da aka tsaya ga sahun musulmi, sa'annan kuma ga sahun kafirai, kenan musulmi suna tunkaran kafirai, ayi muwajaha, ana kallon juna. Sun san Zubairu, Az-Zubair ibn al-Awwam da jarumta. Sai sahabbai suke ce ma shi Az-Zubair ibn al-Awwam, suka ce ala tashudd, ay ala tahmil, shin ba za ka tsananta ba, ma'ana ba za ka ɗau azama ka tsaga ka shiga cikin wa'annan jama'ar ta kafirai, fa nashudda ma'ak, mu ma mu tsaga mu shiga tare da kai. Ma'ana suna nufin shi ya zamo jagora, su kuma za su bi a fita a tafi a yi tare da su. Qala, sai Az-Zubair Ya gaya wa wannan jama'a da suke ce masa shi ya zamo jagora, ya tsaga ya shiga, a shiga tare, sai ce in shadattu kadhabtu. Ma'anar maganan, ba na son idan na tsaga na shiga ku saba. Ma'ana kadhabtu ai ikhtalaftum, kada in tsaga in shiga ku saba, ku ki shigowa. Suka ce la la naf'al, qalu la naf'al, suka ce ba za mu aikata ka ba, ai kana shiga za mu shiga da kai. Da fatan muna fahimta. Malaci fa hamala alaihim, shikenan ko sai ko ya tsaga wannan abin nan, ya keta ya shiga daga cikin sahun kafirai, hatta shaqqa sufufahum, har sai da gai lokacin da ya tsaga sahun guda biyu, waɗanda suka ce a tafi tare da su kowa sai tsaya. Da fatan muna fahimta. Idan muka je riwaya ta gaba za mu je da abin. Amma da ya tsaga ya shiga, fajawazahum wama ma'ahu ahad, haka ya tsaga yana sara yana tafiya, yana suka yana tafiya, babu wani mutum ɗaya tare da shi har sai da ya tsaga ya shiga har kai ƙarshen wannan sahu. Thumma raja'a, sai ya sake kuma juyowa da abin hawansa, muqbilan, ya sake gabatowa daga inda ya fita. Fa akhadhu bilijamihi, to lokacin da yake sara yana zuwa, suka ga cewa wannan mutumin sukan da yake mana sai mun canza masa yanayi, sai suka riƙe linzamin dokin da yake kai. Fa darabuhu darbataini, wannan suka samu dama suka kai masa sara guda biyu, duka guda biyu mai kyau suka masa a kafadarsa, darbatan ala atiqihi, suka masa duka a ina? A kafadarsa. Bainahuma darbatun duribaha yawm Badar, tsakanin inda aka kai masa abin nan sarar nan guda biyu, tsakanin ma akwai wani sarar da aka masa ranar Badar, wannan tsakanin a kafadarsa. Kada ku manta hadisin da muka karanta a satin da ya gabata, ya ce ya tsaya da manzon Allah duk inda manzon Allah ya tafi yaƙi da shi ake zuwa, har ya kai lokacin babu wata gaba a jikinsa sai in ka ga alamun rauni da aka ji masa saboda yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi. To akwai raunin da aka ji masa ranar Badar a kafadarsa. To wannan tsakanin nan kuma ya saka ji mai rauni a daidai nan da kuma naɗinsa, tsakiyar inda aka mai sara guda biyun, wannan tsakanin kuma akwai sukar da aka kai masa ko dukar da aka masa ranar Badar. Kaga nan a taƙaice kenan ko? Qala Urwa, shi Urwa da ya ba mu wannan labarin yake ce fa kuntu udkhilu asabi'i fi tilka darabat, ya ce wannan gurin da aka yi wa babana duka ɗin nan, aka sare shi ɗin nan, nikan sanya hannuna a wannan gurin, ramin da ke wannan gurin. Al'abu wa ana sagi, lokaci ina ƙaramin yaro, in na ga wannan rami ko sai sa hannuna ciki ina wasa, lokaci ina ƙaramin yaro. Jama'a, an fahimci manufar wannan abin din? An fahimci jarumtansa? Mun ga da ya ba da rayuwarsa saboda wa? Saboda addini, sa'annan saboda kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ya tsaya ya yi raki tare da manzon Allah, aka kare manzon Allah, aka kare wannan addini, har bayan manzon Allah bayan nan ma ya tsaya ya yaki saboda wannan addini ya zo mana cikin sauƙi. Jama'a, yayi abin da ya cancanta a yaba masa ba ko bai ba? Wannan kamata yi duk lokacin da kai sallah ka ɗaga hannu sai ka masa addu'a. Ba haka ba ne? Babu wani daga cikinmu wanda zai ce ya tsaya ya yaki saboda addini. Sai dai an maka yaƙin, yanzu kai ka zo ka gama, yanzu misali noma ce, an riga an gama noma gonan, an shuka abin da za a shuka, kuma sun riga sun amfanin gonar ya bayyana, yanzu mai rage? Saura a girbi wannan amfanin, shi muke girba yau. Su a suka yi noman? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai sha Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa mu da muka zo baya kada mu zage su, abinda za musu addu'a. Suratul Hashr Allah me yake cewa? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ce ku ci gaba da cewa, ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufun rahimun. Abinda ake so a jini kenan a bakin mai imani. Allah ce waɗanda suka biyo bayan sahabbai, ai da ma Allah ya fara magana kan almuhajiruna, zai magana kan al'ansar ko? Bayan ya gama magana a kansu, ya ce waɗanda suka zo bayan su ga aikin da ake so su yi, abin da ake so su siffantu da shi. Su mumunai suna cewa rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Ba mu manta da kanmu ba. Bayan mun gama kanmu addu'a, kada mu manta wa waɗanda suka muna yaƙi yau muka samu addini. Wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Allah ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka gabace mu da imani. Sai Allah ya ce saboda ghilli, saboda ka san mutum akwai hassada. Wannan halin da suka samu kansu har Allah ya ɗaukaka matsayinsu, yau suka kai cewa kamar dole babu yanda za ka yi maganan addini sai da su, wani zai je na hassadansu. Allah shi aka ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kada ka taba sanya ghilli a zakatanmu, ma'ana mu ji kyashi ko hassada ko wata nukura a zuciyarmu saboda wa'annan mumune, haka ma mumunan da muke tare da su. Kaga shi mai imani me yake duk inda aka ambaci sahabi me zai mai addu'a? Amma mumuni wanda aka ambaci sahabi ya zage shi, wanda aka ambaci sahabi yayi suka a cikin mutuncin sahabin, ba mai imani ba ne, ba mumuni ba ne, kai tsaye ma ba musulmi ba ne. Saboda gillin da yake ji a zuciyarsa game da mumuni, saboda baƙin cikin da mumunan nan suke sanya shi a cikin zuciyarsa cewa ba mumuni ba ne ba. Saboda ita ka'ida ai duk wani mutum yana son wanda suke mai shakali ɗaya ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, da mumunai maza da mumunai mata sashin su masoya ne ga sashi. Mumunin nan na son wancan mumuni, wancan mumuni kuna son wancan mumuni. Babu yanda za a yi kana mumuni ka ce kana ƙin wanda yake mumuni dan wannan ba soyayya bace, ƙarya ne, ba mumuni ba ne. Shi mumuni yana son mumuni dan uwansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ke almar'u ma'a man ahabba, duk wani mutum yana tare da wanda yake so ne. Da fatan muna fahimta. Yasa kullum idan muka zo magana sai mun faɗa muku cewa waɗanda ke zagin sahabban nan fa ba mumunai ba ne, ba sa son ku, ba masoyanku ba ne, maƙiyanku ne. Me yasa? Saboda ku masoya mu abin ne. Dan Allah jama'an tambaye ka, menene alakar musulmi da banasari? Matukan banasarin ba musulunci zai karɓa, akwai alaka? Babu. Kuma Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani cewa su faɗin fa ba masoyanmu ba ne. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma muna ƙasan nan kun sani, muna ƙasan nan kun sani, duk lokacin Kirsimeti idan yayi, su wane ne wanda suke cewa kansu musulmi? Haka suke faɗa, suke iddi'a'in musulunci, amma suke tashi su tafi coci domin su taya su murnan abin. Su waye? Don saboda ‘yan uwansu ne. Yanzu kun gano ko? Babu alaka tsakaninmu da su. Akwai alaka, abin da zai ɗan hada abin nan mu da su mu'amala. Mu'amala za ta hada mu da su idan ba su hada mu addininmu ba. Mu yi cinikayya na kasuwanci, amma me zai kai mu cewa mun je mu taya su murnan abin da suke wanda mun san ba addini ba ne ba? Ka taba jin wani musulmi ya je coci domin ya je ya taya arne wanda yake wannan cocin ya zo ya taya ya masa murnan Kirsimeti? Ka taba gani? Dan Ahlus sunna shi aslan ma ba zai ba, kowa ya sani. Ka taba jin ɗan ɗarikan Tijjaniya ya tafi? Ko Kadiriya ya tafi? Wa kuka ji cewa suna tafiya? Ɗan Shi'a. Inda zaka san Shi'ar tana da alaka da su kenan. Da wata muna fahimta. Kuma su ɗin su ne waɗanda ba sa son mu, ba sa son annabinmu. Kuma duk wanda bai son annabinka baya son ka. Ya zaga cewa kan mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muka fahimci gaskiya sai mu ce alhamdulillah.
Sai dace kullun sahabban manzon Allah addu'a muke yi musu. Yasa da mun kira ɗaya daga an ambaci sunan sahabin manzon Allah, kana karanta masa sai ka ce radiyallahu anhu, addu'a ka masa. Dama Allah ya riga ya gama yadda da shi, dan Allah ce laqad radiyallahu, ko fi'lu madi ko? Idan kika ce radiyallahu anhu, abubuwa guda biyu ka labarta mana cewa wannan sahabin Allah ya yarda da shi, sa'an nan kuma ka masa addu'a cewa yardan Allah ta kara kuma tabbatuwa a kansa. Kaga yanzu ka tuna da maganan Allah cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka wayannan sahabban sun ba da rayuwarsu cikakken bayarwa. Duk wani abin da ya kamata a yi, wayannan sahabban sun yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Yanzu mun fahimci wannan? To shi Urwa ya ce yakan saka hannunsa a inda wannan mahaifin nasa ya ji rauni, yakan saka hannunsa wannan wurin yana wasa lokaci na ƙaramin yaro, bai san me wannan abin nan ba. Da fatan fahimta. Qala al-hafiz Ibn Kathir. Ibn Kathir yayi bayani a wannan wajen yana cewa faman kana qad kana fi man shahida al-Yarmouk, ya ce sahabi Az-Zubair ibn al-Awwam ya kasance yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Yarmouk. Sai ce wa huwa afdal man hunak min as-sahaba, daga cikin sahabbai da suke wannan gurin, wannan farfajiyar wannan filin da aka yaƙin Yarmouk, ya ce huwa afdal, shine wanda yafi kowa nuna jarumta, yaƙar abokan gaba, babu wani irin Az-Zubair ibn al-Awwam wannan rana. Wa kana min fursanin nas, ya kasance daga cikin mutane waɗanda suka iya yaƙi. Ana fahimta? Ya kasance daga cikin mutane waɗanda suka iya yaƙi kuma sun san salon yaƙi, fursan huwa wa shuja'anihim, ya kasance daga cikin gwaraza a cikin mutane, gwarzo ne, jarumi ne, ba matsoraci ba ne. Ai mun karanta Ali na Abi Talib ya ce ashja'un nas, ko ya ce mafi gwarzantaka a cikin mutane sai Az-Zubair ibn al-Awwam. Allah ya sa mu dace. Fajtama ilaihi jama'atun min al-abtal ash-shuja'an yawma idhin. To wannan abin da muka karanta a baya, to shine nan Al-Hafiz Ibn Kathir yake faɗaɗa mana bayanin. Yace jama'a ilaihi, ijtama ilaihi, ya ce sun tattaru zuwa gare shi jama'atun min al-abtal ash-shuja'an, ya ce jama'a daga cikin sojoji gwaraza waɗanda suka iya yaƙi yawma idhin wannan ranan. Faqalu, sai suka ce masa ala tahmil fa nahmil ma'ak. Kage yanzu bayani ya bayyana, ala tashud fa nashuddu ma'ak, fa nashudda ma'ak. Fahimtu? Suka ce shin ba za ka keta ka shiga daga cikin su ka tsaga ba mu shiga tare da kai? Qala innakum la tathbutuni, ce a'a, ba za ku iya tabbatuwa akan yadda zan iya tsayuwa ne. Wanda suka ce a'a, za mu yi, kada kada kada. Ya san kansa yadda ba ya da tsoro. Kuma kada ku manta, tun yana ƙaramin yaro mai shekara 12 ya fidda takobinsa zai je kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Da shi tsoro ba ɗabi'arsa ba ne. Dama wannan shine abin, in dai mutum mumuni ne, ba shi daga cikin sifar mumuni tsoro, musamman gurin aikin Allah. Mumuni ba matsoraci ba ne. Kada ka zama matsoraci. Fahimtum? Musamman gurin aikin Allah, duk abin da ke razana al'umma kada ya razana ka. Duk abin da ke sanya tsoro a zukata kada ya sanya maka tsoro a zuciyarka. Ka tabbatu a matsayinka na musulmi mumuni. Yasa sai ya ce musu innakum la tathbutun, ce a'a, ku fa ba za ku iya tabbatuwa ba, zan iya fita ku kasa shiga ku bi ni. Faqalu bala, ya suka ce kamar a'a, muna tare da kai, ba za mu koma ba. Fa hamala wa hamalu, sai ya ɗau abin ɗinsa sai ya tinkari jama'an, su ma sai suka tinkaru. Falamma wajahu sufufar Rum, lokacin da suka ga cewa yanzu tabbas da gaske ne ya fuskanci sahuna Rumawa, mana ce ahjamu ay kaffu ko imtana'u, Shi ma'ana ahjamu, gaba dai sai suka hannu, ma'ana sai suka tsayu, kowa ya tsaya, kowa sai ja wuyan dokin sai kai anya ko za mu iya shiga? Ana fahimta? Imtana'u, sai sun ga ki shiga tare da shi. Kaffu, sai suka tsaya, suka kame. Wa aqdama huwa, amma shi tunda ya riga ya ɗau wannan niyan, aqdama, sai ya gabace su, sai ya gabato ko sai ya shiga. Fahtaraka, ai mana ihtaraka ai mada wasatu saf, sai ya kusa tsakanin wannan sahun. Fahtaraka sufufar rum, shikenan sai ya kusa sai ya shiga cikin abin nan sahun Rumawa, hatta kharaja min aljanib al-akhar, abin akhar, ya tasara har ya kai wancan ɓangaren. Aka yanzu za su kuma sake juya su koma gare shi ko? Wa'ada ila ashabi, sai kuma koma kuma yana sara yana suka yana dawowa gurin abokanansa ɗin nan da suka ce su tafi tare. Thumma ja'u ilaihi marratan thaniya, san suka sake kai masa hari na biyu. Fa fa'ala kama fa'ala fil ula, sai kuma fara kuma suka da yanka kamar yanda ya aikata a farko. Wa juriha yawma idhin jurhaini baina katifaihi, wannan ranan aka ji masa rauni guda biyu tsakanin kafadinsa, kamar da muka yi magana a baya. Da ba ta an fahimta. Kaga wannan har yanzu dai mun tabbatar ba matsoraci ba ne, kuma mun tabbatar yayi aiki saboda wannan addini, ko bai yi aiki ba? Irin wannan gabani ina zo kullum sai ta jin abin yana damuna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa man sana ilaikum al ma'ruf, manzala ce fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin da ya faranta muku al ma'ruf, kyakkyawan abu, sanannen abu, wanda duk wanda aka yi wa zai ji daɗi, to duk wanda ya maka, manzala ce fakafi'uhu, abin da za ku masa, ku masa tukuici, ku masa mukafa'a saboda wannan abin nan da ya muku. Da wata muna fahimta. Sai sa waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar sau da dama sai mata, maza ba mu da wannan ɗabi'ar. Mace ce idan ka mata kyakkyawan abu, idan ƴar uwarta ta ɗauko abu ta kai mata abu mai kyau ta bata lafiya, tsaya na baki tukuici, sai ta duba in ma daga cikin wannan abun sai ta cire ta bata, ko ku ta shiga ta ɗauko wani abu ta bata saboda godiya da wannan abun nan da ta yi mata. Ba shi ne ba? Isa ya ko yarinya ce ta samu, me ake cewa, ta samu miji, idan aka je aka yi wannan sweet ɗin da ake badawa da goron da abin da aka ba da, matan da suka kai ba a bari su tafi, a ce ku tsaya, saboda farin cikin labarin da aka musu mai daɗi. Me suke yi? Sai a kunce a ɗibo daga wannan sweet, wannan goro, wannan gaza, hada ce kuma gashi, saboda godiya a ba su wannan a matsayin tukuci. In ma kuɗi ne suka sai a ce ga na mota. Kun san mahalli dalilin wannan maganar? Irin ƙoƙarin nan da sahabbai suka yi mana, me ya kamata musu? Ana fahimta ko? Kyakkyawan tukucin za mu musu addu'a. Don saboda wanda ya maka abin da baka da abin da zaka bashi, babu abin da yake ce Allah ya saka masa da alkhairi. To yanzu dan Allah, sahabban nan ba ma ce musu Allah ya saka musu alkhairi ba? Allah ya saka musu alkhairi. Yanzu kaga ina cewa Allah ya saka musu alkhairi, yanzu wani yana can ya je jije kamar an kai mai suka da abin nan ba kuma saboda hassada. Da fatan muna fahimta. Kuma kada ka manta fa, shi fa na gaba yayi gaba, na baya kuma to sahabban nan sun riga sun yi gaba. Wannan shi'tum aw abaitum, da ku ki ko ku so, ku yarda ko kada ku yarda, wa'annan sahabban da Allah ya riga ya ɗaukaka matsayinsu. Ana fahimta? Idan ba za ka iya yin abin da suka yi ba, ka kamanta ko? Kuma wanda ka san ba za ka iya faɗa da shi ba, sai ka miƙa wuya ku tafi tare. Ba shi ne ba? To wannan ba za ka iya yi da su ba. Ka yadda kawai ka miƙa wuya a tafi. Ka yadda cewa Allah ya fifita su a kanka.
Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ce ta Allah wadda Allah ta'ala yake baiwa wannan falala ga wanda yake so. Ai mai magana muka ce hatta tsakanin sabon ma akwai falala tsakanin su. Amma su sahabbai ba wai suna hasadan juna ba ne ba fa. A'a, su ghibta suke yi idan suka ga cewa wannan na aikata alkhairi, me shi na son a ce shi ma ya iya yin irin wannan alkhairin. Mun karanta hadisin dhahaba ahlud duthur bil ujur. Masu hannu da shuni, masu dukiya sun tafi da lada ya manzan Allah. Manzan ce me maza? Musu manzan Allah mu yi sallah su yi sallah, mu yi azumi su yi azumi. Manzan Allah sana suna ba da sadaka da ragowar dukiyarsu. In ba mu da shi. Yanzu su ba hasadan dukiya suke abu na fa, a'a suna ga an wuce su a lada. Manzan ce bari in ba ku abin da idan kun yi za ku riske su, kuma ku tsere musu. Yace ku ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace ku ci gaba da faɗin wannan za ku same su. Sai suka fara faɗa, suna faɗa, sai masu kuɗi labari ya je musu. Kaga sai su yi sallah, su yi sadaka, su yi azumi, su ce subhanallah, su ce alhamdulillah, su ce Allahu akbar, su ce la ilaha illallah. Kaga yanzu kuma har yanzu kuma an me? Sai suka dawo gurin manzan Allah suka ce manzan Allah, ai ƴan uwanmu masu kuɗi sun ji wannan sirrin da muka yi da kai, abin da ka faɗa mana labari ya ji musu suna yi, manzan Allah ya za a yi? Sai manzan ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mu kalli wannan mahallin shahid, kai da kake adawa da sahabi, kai da kake hassadarsa, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yake ba da falalar tasa ga wanda shi Allah ta'ala yake so. Yi masa addu'a, ta dalilin addu'ar ma Allah sai ɗaukaka ka, ka samu matsayi, ba tsine mar za ka yi ba. Da fatan muna fahimta. Qala Ibn Kathir fi mawtin akhar, a wani guri na daban Ibn Kathir ya ce, wa kharaja Zubair ma'an nas ila Sham mujahida. Zubair bin Awwam ya fita tare da mutane zuwa ƙasan Sham domin yin jihadi. Fa shahida al-Yarmouk. Wannan fitan sai zamo dalilin da yasa ya halarci yaƙin Yarmouk. Fatasharrafu bi huduri. Zuwansa wannan guri suka samu tashrifi. Sai suka ce ya haskaka, ya ƙara musu matsayi, ya ƙara musu ɗaukaka. Me huduri, huduruhu wannan gurin, halartansa wannan yaƙin ya ƙara musu matsayi. Tasharrafu. Da fatan muna fahimta. Wa kanat lahu biha al-yadd al-bayda. Shi ya kasance game da wannan yaƙin da aka yi na da yadul bayda. Idan Balarabe ce maka yadul bayda, ay yadun ni'matu wal ihsan. Ya kasance yana da hannu na ni'ima da kyautatawa. Sai Allah ya sa ta hannunsa aka samu ni'ima, aka samu kyautatawa, aka rusa wa'ancan mutanen. Shine ayyadul madha al-bayda, farin hannu kenan. Wal himmatul aliya, ya kasance kuma yana da himma madaukakiya gurin samun wannan matsayin. Saboda me? Ikhtaraka juyusar rum, ya kusa a cikin juyush na me? Ar-rum, sojojin Rumawa, wa sufufuhum, sannan kuma ya shiga tsakanin sahunsu marrataini sau biyu, min awwalihim ila akhirihim, daga farkon su zuwa ƙarshen su. Haka ya shiga, ya buga nan, ya buga can, ya buga nan, ya buga can, ya je dawo. An fahimta? To kaga wannan tabbas yana da hannu gurin cin nasara a ranan al-Yarmouk. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya muna muwafaka. Jama'a an fahimci? Mun ga yanda yake jihadi ta hanyar Allah, yanda yake ba da gudunmawa domin ya ga addinin Allah ya samu ci gaba. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, sai addini ne ya samu ci gaba cikin taimakon Allah ta hannunsu. Dan da manzon Allah ya rasu, addini bai tsaya ba. Daga lokacin ma aka ɗora daga inda aka tsaya. Wasu garuruwan da wasu ƙasashen ba a buɗe wannan ƙasashen ba, ƙasan musulunci bai samu shiga ba sai bayan fitan manzon Allah, mana bayan rasuwar manzon Allah. Kuma tun kafin manzon Allah ya rasu ya ba da albishir cewa kamar za a buɗe wannan ƙasashen kuma musulunci zai shiga. Allah ta'ala ya yi mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Ina ganin karatu dai a littafi Daidai wannan gabas za mu tsaya, sai wani satin idan Allah ta'ala ya kai rayuwarmu mu ga jihadin sa ranar Hunain da wasu ranaku wanda ba Hunain ba insha Allah. Kafin mu tsaya mu dakatar da karatu, akwai tambaya da ɗan uwa ya mun yanzu nan, ana idar da sallah kafin na taso. Akwai wata tambaya ɗan uwa ya mun kuma ya shafi karatun da muka yi da safe. Mun yi magana akan taron suna ga waɗanda suka halarci karatu na safe, ban sani ba yau ne ko jiya ne, wallahu ta'ala alam. Ɗaya daga cikin wannan dai kwanakin jiya ko yau mun yi magana abin da ya shafi a haihuwa, ko karatun da muka yi bayan sallar magriba ne, ala ayyati hal dai jiya ne ko da magriba, barakallahu fikum. Muka ce mutum yakan iya sanya wa ɗansa suna kafin a haifi ɗan. Ana fahimta? Lokacin da matarka take da ciki, kana ta addu'a Allah ta sake ta lafiya, sai ka yi wa ɗanka suna. Idan namiji ne, insha Allahu na mai suna wani, idan mace ce an mata suna wani. Da muka ce dalili, akwai annabawan Allah guda biyu kafin a haife su akai sunansu. Ana fahimta? Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, lokacin da yake kaiwa a Maryamu abinci, yake kulawa da ita, sai ya samu wani abincin da ba shi ya kai mata ba wannan gurin, abincin da ba ma wannan zamanin ake samu ba, sai ya samu tana da shi. Yace ya Maryamu anna laki hadha? Yace huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ce hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadatuhu al mala'ikatu, sai mala'ika, Allah ya sa mala'ika ya magana da Annabi Zakariya, yace mishi me? Anna Allah yubashshiruka. Allah da wa Allah mai bishara bi Yahya. An haife shi. Kana fahimta? To kaga mai an ma dan suna tun kafin a haife shi, ɗaya kenan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da Allah ya aika mala'ika gurin annabi wurin a ma'adiratan gurin Maryam, yace idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam. An haife shi lokacin da muka ce kamar ba laifi bane mutum ya waɗansa suna kafin a haife shi. Barakallahu fikum. Ana fahimta? Ga sun ga abin nan da dama kamar da dan wake banin Allah da yake ga ma Annabi Ibrahim za mai kyautan Annabi Isaka, bayan Annabi Isaka ba akwai Annabi Yaqub. Ana fahimta? Yawa, duk wannan duk misalai ne waɗanda suke taimakawa musu ana mutum ya sa waɗansa suna tun kafin haihuwa. Isa matasa yau kaga wani tsayayyen budurwa ma bai da ita, ba a bashi ba, sai kila ya ga wanda yake so amma bai yi magana da mahaifanta an ce an bashi ba, amma ya riga ya sanya wa kansa in ya haifi ɗansa sunansa kaza, da shi ana kiransa baban wani, a bayan rigarsa ma sai ya rubuta wanda bai da budurwa. Muna ganin ku in kun zo masallaci, muna ganin ku wurin sallah. Haka ne? Ɗaya kenan. Sa'an nan kuma akan yi wa ɗa suna ranar da aka haife shi. A ranar da aka haifa sai ka ce sunan ɗanka kaza, bayan ka san cewa namiji ne ko mace ce. Lokacin da mahaifiyar Maryam ta haife ta, ranar da ta haifa, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaituha Maryam. Wace rana kenan? Ranar da aka haife ta. Sai muka ce hutubar da ake wada uwa ma sai ta ma ɗanta ko ƴarta lokacin ta haifa idan tana cikin hayyacinta. Bayan an wanke ƴarta an kawo, sai ta mata addu'a irin abin da take son ƴarta zamo ko irin abin da take son ɗan ya zamo, ta masa addu'a kuma ce suna ɗan kaza. Sai a bayyana sunan daidai wannan lokacin. Da an zo gaba ce wallahi namiji aka samu sunan shi Hafiz. Yi na'am, ko mace ce sunanta Hafiza. Ko ba kan Malam Muhammad. Da ba ta an fahimta. Kaga ana zuwa za zo a mata barka kuma ta riga ta faɗa muku suna. An yi suna ko ba a yi suna ba?
Sa'annan kuma ana suna, ana ambatan sunan ranan 7. Muka yi magana hadithin Annabi Muhammad sallama, kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhallaq. Duk wani abin haihuwa yana jingine ne da abin aqiqarsa, abin da ake masa yanka na hakika ranar 7. Wanda za a yanka wannan abin a madadin wannan abin da aka haifa din, sai a yi masa suna kuma a masa aski. Ranar yaushe? Ranar 7. Kaga wannan sai ya ba da duk wanda aka yi yayi. Amma sai muka yi magana cewa sunan da ake yi yau, sai a ce misali mace ta haihu yau wace rana? Yau Litini. Litini. Yau wace rana? A tafi abin da kuka ɗauka, ko dai ku ɗauka Lahadi, masu Litini ko suna Litini. Yanzu muna daren Litini, za mu shiga yinin Litini idan garin Allah ya waye. Ana fahimta? Da shi Litini ta fara daga yanzu, daga ran da lokacin da ta fara. Wannan kuma wani karatu ne ba za mu faɗaɗa ba a yanzu, in lokaci ya zo mu faɗaɗa kansa. Da fatan muna fahimta. Sai aka yi mutum haihuwa ranar Litini, ranar da ya kamata a yi yanka ranar Lahadi, ka'ida kenan. Za a masa yanka, a masa suna. Muka ce wannan sunan da idan za a yi, sai malam wani ya zo, akramakallahu wani ya zo, Shehu wani ya zo, a zo a zauna a yi taro. In an taru tukuna za a zo da wani littafi wanda ke ɗauke da hutuba, hutubar suna kenan ko? A ce kaza, a ce kaza, sai bayan an gama karanto hutubar suna, an karanto, an karanto, za a ce sammaina ha, sai an ɓaci sunan. Muka ce wannan ba shi daga cikin karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ai manzo Allah an masa haihuwa, hatta a musulunci an masa haihuwa. Ibrahim al-Mu'azzam ko? Da aka haifi masa Ibrahim al-Mu'azzam da daddare, washe gari sai ce jiya da daddare an man haihuwa mai sunan ɗan Ibrahim al-Mu'azzam. An gama. Ku gaya min inda aka zauna aka yi taro, aka zo da goro, aka zo da dabino, aka zo da sweet da kuma kuɗin malamai masu suna. A faɗa mu. Akwai? Sai muka ce wannan ba karantarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba ne. Da shi yin haka din ya saba wa karantar manzon Allah. Amma bai hana a ce suna ka sama dan bai yi ba, amma abin da aka zauna aka yin an yi abin da ba shi a addini. Da fata muna fahimta. Saboda haka idan za ka yi suna na sunna, in ma ka yi ran da aka maka haihuwa, ko ka riƙe sunan ba sai ka faɗi ba, ranar 7 ka yi yankanka, dama dole an san kana da hali za ka yi yanka. In baka da hali daga baya ma ana iya yin yankan. Da fatan muna fahimta. Shi kenan sai ka ce malam da Allah ga wa al'umma an mun haihuwa sunan ɗana kaza, Allah ba mahaifar lafiya, dan Allah ya masa albarka. Ka gama suna ba sai an tattara jama'a ba. Wannan taron ne malamai ke ce ma bid'a, zo a taru za a raɗa suna. Amma kuma bai hana cewa ka bar a dafa abinci ka je ka ba jama'a su ci saboda gode wa Allah cewa Allah maka kyautar ɗa. Walima kenan ko? Bai hana wannan ba. Kada ce to yake da mun san billahi lazi ai daga yau mu ma daga yau an buɗe musu ƙofar ruwa. To wannan shine abin da muka yi magana a kansa, da fatan ɗan uwa ya fahimta. Da shi haka wannan shine suna ko kuwa yanda ake raɗin suna a musulunci, yanda aka samo daga mai wanda ya zo da musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah ta'ala ya ba mu ikon ganewa kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma dai akwai abin dubawa sosai. Ina faɗa yau da kullum, ko da safe da ni da wani malamin tattauna, a matsayin mu waɗanda muka ce muna kira zuwa ga sunnan Annabi Muhammad, yana da kyau duk wani abin da kake kira a ga cewa kaman tabbas haka din ne, a ga cewa kaman ka kwatanta wannan kai wannan abun, sai ce a gaskiya na ma kai ka kira sai kai sabanin haka, ka sa ce a dama abin da kake kira kansa ba gaskiya ba ne. Saboda muna kira da dama nan na yi magana kaga wurin ɗaurin auren mu, la farka baina huna wa hunak. Wallahi ni dai in je ɗaurin aure, na je ɗaurin aure abin nan, akwai ɗaurin aure da na je muka ja ka ɗaura auren a nan a Hausa Line ko a me ake ce ma nan, a nan a Fafa, na ga sunna, ya Allah, ya Allah. Aka ce ƙarfe 10 za a ɗaura auren, Karfe 10 malamin na cikin abin nan, wanda zai ba da auren yana nan, wanda zai karɓa yana nan. Don shi waɗanda suke gurin aka ce an yi siga, wanda ce an ba da, shi wanda ya ɗaura auren yana gama ɗaura auren ya yi addu'a, subhanakallahumma, kowa ya kama gabansa. Ba malamai na addu'a. Kun san abin da ake nan? Yawwa. Wallahi wannan ba sunna ba ne tsakani da Allah, ba haka manzo Allah. In dai in sunnan muka ce za mu yi, wannan ba sunna ba ne. Sai mu ce abu kaza mu san ku sa ga cewa mu muna yi. Kamata yi abin da yake namu idan an zo a ga cewa tabbas namu din ne. Amma idan ka ce kamar wannan ba sunna ba ne sai kai, ai kai ma kana faɗan abin da kai ma baka tabbaci akan sa ke. Yau idan mun je makabarta muna magana cewa makabarta ba a wa'azi lokacin da aka rufe mamaci ko? Ana wa'azi ne kafin a rufe, don haka manzon Allah ya yi. Sai ga kowa ya zo, kaga malam wani yana can ƙarƙashin bishiya zaune, wance yana can abin nan, sai an gama an rufe tukun malaman za a zo ce to shi kan jama'a ya kamata a ɗai nasiha. Wa ce kai nasiha lokacin? Haka manzon Allah ya yi. Kuma addu'ar da aka ce ana yi, ai mun tabbatar malamai mun karanta cewa ba a addu'a ana cewa amin, kowa na addu'an sani tafi. To haka muke yi. Kaga ashe kawai ikrari muke cewa muna ƙoƙarin ɗabbaka sunna ɗin. Wannan gaskiya ce. Allah ba mu ikon gyarawa. Tambaya ce? Ni da ka'ida ansa tambaya ɗaya nake yi, daga kai na rufe. Na'am. Wace addu'a? Na'am, abin da mai tambaya ke tambaya, shin akwai wata addu'a wadda san wannan addu'a kaza ita ake yi? Babu wata addu'a za ce wannan addu'a ita ce addu'ar da ake na khutuba. Duk abin da kake buƙata, kamar yadda mahaifar annabi abin nan Maryam ta ce, inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga wannan addu'ar da ta yi kenan. Ta ce Allah ina neman ka tsare min wannan yattawa da duk abin da za ta haifa daga ka tsare su daga shaitan. Allah ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasana wa anbataha nabatan hasana. Yasa annabi Muhammad yana cewa duk wani abin da aka haifa sai shi ya dinka mai abin nan zunguri da hannu, banda ita Maryamu da ɗanta Annabi Isa, shi dan bai iya kusance su ba. Ga addu'ar da mahaifiyarsa ta yi. Don shi sai ka yi addu'a, kyakkyawar addu'a ga ɗanka ko ƴarka. Ana fahimta? Wannan shi na babu wata addu'a da aka ce idan mace ce addu'a kaza ne, namiji ne addu'a kaza. A babu wannan. Duk wata kyakkyawan addu'a sai ka ce Allah sa ɗana ya zama mahadacin Alkur'ani, Allah ya sa zama malami mai kira zuwa ga Allah, Allah ya sa ya zama wanda in ka ce in kuna ce Allah ya sa zama ɗa kamar Dangote, ya zama kamar Dangote, kai ma abin da kake so kenan. Ba shine ba? والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.